Abin da ake zato ba zai iya ba, aka samo wanda zai iya, jarumi gogagge wanda yake ya riga ya san hanya. So sabida haka shin waɗanda suka kawo shi ma da bai da cikakken ilimin da zai iya kaiwa gaci, ba zo mu zo mu yi asarar banza, mu ɓata lokacinmu, kuma mu zo mu ci zaɓen wata adawa, jam'iyyar adawa ta zo ta karɓe a kotu, bayan a baya mun ga inda muka yi akan ɗan majalisar tarayya. Ga wanda zai iya, shi ne muke kira ga mazaɓunmu 11, kowa da kowa ya to wannan bawan Allah alkhairi ne zaɓinsa, Abdullahi Gali. In Allah ya yarda, duk ɗan da yake ƙaramar hukumar Kumbotso sai ya yi godiya da izinin Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar yadda na yi wa Allah godiya, na zo ne in bayyana manufofina da kuma manufofin jam'iyyata ga ɗan takarar da Allah ya bamu, shine Abdullahi Gali Basau.
Me shi manufofin shi wannan ɗan takarar taka?
Manufofinsa, shi matashi ne na matasa wanda yake gogagge, mai ilimi, wanda yake da ƙwari a jikinsa, wanda yake zai iya yin kunza-kunza ya samar mana da ayyukan yi na more rayuwa game da ainihin irin gudunmawa da nake ganin cewar zai iya bamu akan harkar ilimi, gudunmawa akan harkar lafiya, gudunmawa akan harkar ciyarwa a makarantunmu da yaranmu suke karatu. Za a samar musu da abubuwa na yin karatu 100% insha Allah, fiye da gwamnatin baya da ta wuce, wanda yake kowa sai ya yi farin ciki, ya yi dariya, ya ce Allah ya zaɓa mana mutumin da ya fi zama alkhairi a tattare da mu, shi ne wannan.
Wai ana ganin cewa ita a wannan ƙaramar hukuma taka a baya an tsaida wani, sai kuma ya zamana daga baya an samu wani ɗan tangarɗa aka canja da shi wanda kake yaba a yanzu. Wasu na ganin cewa kamar an cutso musu wanda suke ganin cewa kamar kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba idan ya tsaya a wannan takara.
To ai ka ce an samu ƴar tangarɗa. Me tangarɗa ne da aka samu? Abin da ake zato ba zai iya ba, aka samo wanda zai iya, jarumi gogagge wanda yake ya riga ya san hanya. So sabida haka shin waɗanda suka kawo shi ma da bai da cikakken ilimin da zai iya kaiwa gaci, ba zo mu zo mu yi asarar banza, mu ɓata lokacinmu, kuma mu zo mu ci zaɓen wata adawa, jam'iyyar adawa ta zo ta karɓe a kotu, bayan a baya mun ga inda muka yi akan ɗan majalisar tarayya, musamman ma namu na Kumbotso. Mun yi irin wannan gwagwarmaya, an zo an tada hankalin kowa, da wanda yake jam'iyyar da wanda ma baya jam'iyyar. Kuma sa'ilin nan sai mu zo mu sake maimaita karo na biyu. Ga wanda zai iya, shi ne muke kira ga mazaɓunmu 11, kowa da kowa ya to wannan bawan Allah alkhairi ne zaɓinsa, Abdullahi Gali. In Allah ya yarda, duk ɗan da yake ƙaramar hukumar Kumbotso sai ya yi godiya da izinin Allah.
Ana ganin cewa a baya bai ba da wata gudunmawa ba, ballantana a yanzu da ake ƙoƙarin tura shi wakilci. Kana ganin cewa anya ba kamar wani abu ne a kuɗin ba?
Shi ko ya ba da gudunmawa wannan yake ba za su lissafu ba ma gudunmawar da ya bayar.
Kamar wa'anne da
a gaya wa mai ilimi ma hanyar gudunmawa, wanda yake shi fa yake da ilimi, shi zai bayar wa da waɗansu ma ilimi. So wannan ai zaɓin mai ilimi ƙwaya ɗaya ai ya fi zaɓin jahilai guda 1000.
Wai ana ganin cewa akwai jajirtattu waɗanda suke hidimtawa al'umma ita wannan ƙaramar hukuma taku, suke yin hidima ba dare ba rana. Ana ganin kamar su ya kamata a ɗauko a ɗora akan bigiran domin su je su kai wakilci. Dama ba su da dama ma suna yi, ballantana sun samu dama.
Shi ma in Allah ya yarda ba zai kasa ba, zai ba da fiye da tasu da ikon Allah.
Kana ganin cewa dai in Allah ya bada damar za a dama?
In Allah ya so ya yarda, da wanda ya zaɓi Gali Abdullahi Gali Basab da wanda ma bai zaɓe ba, kowa sai ya yi farin ciki da izinin Allah. Musamman mazaɓata ta Kureken Sani, gari takwas ya haɗa mazaɓar mu ta Kureken Sani. Ina kira da 'yan jam'iyyar mu ta NNPP, kai da 'yan jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar Tsitsiya ma, muna kira da su zo su zaɓi Gali Basab. Insha Allahu kowa zai yi farin ciki da ikon Allah. Duk mai kishin ɗansa sai ya yi murna.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga shi kansa wanda Allah ya yi alƙawarin za a bayyana shi a matsayin ɗan takara kuma bai nasara ba, ya yi haƙuri tare da shi da dukkanin jama'arsa, su to mu zo mu kai ga jam'iyyar mu gaci, mu huce haushi a duniya.